Ai kana kawo wutar lantarki, kamfanonin ka suka tashi, duk wannan faɗan daban ma ai an daina yi. Ai duk rashin abin yi ne yake kawo duk wannan. Amma mutum in ya tashi da safe ya san ina za shi, ba zai saurare ka ba ije ina rigima banza dofi. Ya san inda zai samu kobo da ɗari. Sanda zai taso daga kamfani ƙarfe 5 ya gaji, kwanciya zai yi. Barka ji abin da Allah ya mana wata sutura. Mutum kawai fa ake binnewa a nan garin ba zai fito ba. Duk abin da ka shuka sai ya fito. Yanzu jama'a da Allah ya bata wannan albarka ta tsaya tana wasa, a yi talauci a cikinta. Ɗan adam kawai ake binnewa, wallahi ba zai fito ba. Ka ɗau Kura kawai, shinkafa da take production sai ta ci da West Africa in ka taimake ta, ba wai Kano ba.
Kura kaɗai.
Kura kaɗai, shinkafar da ake wajen, in ka mai da noman na zamani ka taimake su, sai sun ci da Afirka ma, ba Kura ba. Mutunci hawaye ne, kowa shi yake zubar da nasa. Kuma kada ka yadda ka zubar da mutuncinka saboda wani mutum, domin idan mutuncinka ya zube, zai rabu da kai ya nemo wani mai
Ne maka barka da wannan lokaci da aka ba mu wannan dama. Za mu so a yi salama da masu kallo da sauraro, sai a gabatar musu da kai.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana mai albarka. Godiya ta musamman ga iyayenmu da malamanmu wanda suka yi mana tarbiyya, muka gane daidai da ba daidai ba, muka gane hagunmu da damanmu. Wanda suke da rai Allah ya ja da ransu, wanda suka rasu kuma Allah ya ji kansu ya musu rahama. Jama'a ne mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ranka daɗe, matsayinka na shahararren ɗan kasuwa a nan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Kwatsam sai muka ji ka faɗa harkar siyasa, ka fito takarar gwamna. Za mu so a gaya mana kamar a menene ya ja hankalinka da kuma ka ga ya dace in za ka yi takara ka ɗauko jam'iyyar da ka ɗauko.
To, alhamdulillahi, sakamakon kiraye-kiraye da 'yan uwana 'yan kasuwa suke ta yi sama da kusan shekara 15 yau. 'Yan uwana 'yan kasuwa na jihar Kano suna ta kira na akan cewa na fito na tsaya takarar gwamna a jihar Kano. To, ina ta zalle-zalle, daga wannan shekara in ce masa a bari sai wata shekara, daga wannan in ce a bari sai an sake juyin siyasa, har dai kuma Allah cikin ƙudurarsa wannan karan suka yi nasarar kama ni. Alhamdulillah, 'yan kasuwa ne daga kasuwanni daban-daban a jihar Kano, kusan kasuwa 80 da wani abu, suka zo suka sani a gaba akan cewa lallai sai na tsaya takarar gwamna a jihar Kano. Sakamakon wannan kiraye-kiraye nasu, na taɓa alli da mutane da yawa masu ruwa da tsaki da malumanmu da magabatanmu, kuma kowa yana gaya min cewar ai ba kai ka nema ba, abinda al'umma ta zo ta ce ka yi ya kamata a yi, kar a ƙi, tunda akwai jama'a da yawa ba a nemi kowa ba aka neme ka, to bai kamata ka baɗa musu ƙasa a ida ba, ya kamata a shigo a gwada. Na ce to alhamdulillah, ni ina da magabata na wanda suka rage suna da rai, a bani lokaci na je nema in shawara da su. Particularly mahaifiyata tana nan da ranta, kuma na je na gaya mata cewa ga abubuwan da aka bijiro da su, menene abin da take gani. Ta yi min tambayoyi da yawa, particularly na alaƙa ta da mutane da yawa, manya-manyan 'yan siyasa a Najeriya wanda muke da alaƙa da su ta kusa. Duk ta tambaye ni irin alaƙa ta da su, ko wani abu ne ya faru ko kaza. Na ce mata babu ɗaya, kowa na da alaƙa da shi mai kyau, kuma kowa na da kusanci da shi, kuma muna mutunta juna, muna martaba juna, ba wani abin kuma da ya faru bayan wannan abin da na faɗa. Ta ce min to shikenan, ka je, Allah ya albarka, Allah kuma isa wa wannan tafiya albarka. Amma abin da take so da ni, da Allah da Annabi, na kiyaye kan ne wani abu da zan ɓata da wani a irin jama'ar da ta tambaye ni. Wannan jama'a ta tambaye ni shugabanni ne na jam'iyyu daban-daban a Najeriya wanda kuma suna cikin gwamnati a yanzu. Ta ce to da abin da zan yi, tunda muna mutunta juna, to da Allah kan ne abin da zai kawo saɓani tsakanina da su. Na ce mata in Allah da za a kiyaye. Da na zo na zauna ne nazari, sai na ga cewa babban hanyar da zan ɗauka ba zan ɓata da kowa ba shine na ɗauko jam'iyya ta sabuwa wadda ba kowa a cikinta.
Wace jam'iyya kenan?
Accord Party. Shine dalilin ɗauko Accord Party. Kuma muka je muka sai form a cikin Accord Party, muka yi screening, aka yi primary election, kuma Allah ya bani nasara.
Na fito a ɗan takarar gwamnan jihar Kano a wannan jam'iyya ta Accord Party. To kaga hikimar yin wannan shine ban shiga kowace jam'iyya ta wani da nake tare da shi a baya ba, bare wani ya ga cewa gabar da take tsakaninsa da wani ni ta shafe ni ko wani abin saɓani ya shafe, babu. Kowa nawa ne, kuma shine dalilin ɗauko wannan fati wadda ba ta kowa ba.
Amma da ka ɗauko wannan jam'iyya a jihar Kano, ana ganin gidajen siyasa masu ƙarfi guda uku ne. Biyu sun haɗe guri guda sai ɗaya, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, sai kuma tsohon gwamna Ganduje. Kai ka ɗauko ta daban, kuma 'yan siyasa sun fi so su ɗarsu da waɗannan mutanen waɗanda ake ganin sun fi tasirantuwa a siyasar jihar Kano. Wasu ba za su ce kamar baka shirya ba ma ka karɓi jihar Kano tunda baka haɗa kai da waɗannan jagorori ba.
To ai magana ba ta mutum ba ce. Ai mutum mai yawa kansa ma bare wani. Ai ta harkar da ta shafi mulki da harkar da ta shafi duk wani abu da ka sani wanda yake na matsayi, abu ne wanda yake na Allah ba na mutum ba. Ai shi ɗan adam ba abin da yake iya wa kansa ma bare iya wani. So da kuma duk abin da ka san Allah ya ɗaga shi yana sauke shi, wanda kuma yake ƙasa Allah ne yake ɗaga shi, shi ma a san shi. In ka ɗauki duk wannan maganar da kai, ai da ba a san su ba, da wasu ne su ma suka zo. To mu muna sa ran yanzu namu mu Allah ya ɗaga shi a san shi, mutane su shiga, mu ma mu zo mu zama yadda suka zama.
Kamar jihar Kano tana da faɗi. Kai ba ɗan siyasa ba ne, ɗan kasuwa ne, duk da dai ana taɓa siyasar amma dai an fi sanin ka a harkar kasuwanci. Yau misali idan ka samu damar ta jagorancin jihar Kano, ta ina kake ganin za ka fara?
To ai mutumin da yake harkar kasuwanci ya yi gwagwarmaya irin wadda muka yi, ai ba inda ba mu shiga ba. Kuma harkar kasuwanci in ka kalli jihar Kano mai albarka, ai harka ake ta kasuwa kusan kashi 90 ma zan ce. Kuma yadda ka ga nan 'yan kasuwa, muna da shugabancinmu na kasuwa a local government 44. Ba inda ba mu da shugabanci wanda yau ita ce za ta zama mu structure mu kamar yadda 'yan siyasa suke structure. Da wannan shugabancin kasuwannin da muke da su a 44 local government yanzu su ne suka dunkule, ko in ce suka zama kamar shugabancin da 'yan siyasa ake yi na structure ta local government. Saboda haka ba inda ba mu da mutane, ba inda ba mu da kuma 'yan kasuwan nan, kuma dukkansu ina tabbatar maka sun shiga wannan jam'iyya tamu ta Accord Party, za su fito kuma a fafata da su.
Ya alaƙa tsakanin ka kai a mu'amalance a matsayinka na ɗan takarar gwamna, ya alaƙar ka take da sauran waɗannan jagororin siyasa?
Jagoran siyasa Na jihar Kano.
Na jihar Kano. Yawa tsofaffin gwamnoni kuma yau su ne suke
Dukkan su ina da alaƙa da su ta kusa fiye da yadda duk kake baka tunani. Kowanne mutumina ne, zan buga waya ya ɗauka, zai bugo mu waya ya ɗauka, muna mu'amala ko in je gidansu, duka ba wanda bana mu'amala da shi, kuma da girma da arziki a tsakaninmu.
Da yake batu ake na magoya baya, magoya baya kuma akwai gurin da ba a da ikon hana su ko a sa su akan wasu abubuwan saboda soyayya. Ban sani ba, kafin ka shiga ka tsaya takarar gwamna, ka nazarci yadda siyasar jihar Kano take da yadda muke jin ku 'yan kasuwa da wasu daga cikin malamai suke jifan kamar siyasar da wata kalma da ke da alaƙa da ƙazanta, ganin yadda a wasu suke iya rufe ido bambancin aƙida ko jam'iyya ya sa su faɗi kowace irin magana akan mutum. Shin ka shirya tare irin waɗannan maganganu a siyasar Kano?
Ai ita magana in ka ji ana tsoron a faɗa maka sai in kana da ita. Ai wanda ba shi da abin da za a faɗa masa, to me za a ce maka? Sharri za a yi maka kenan? Ai wanda yake da abin faɗa, ai shi ne wanda za a gaya magana ta dame shi. Amma mutum wanda ba shi da abin faɗa, me za ka gaya masa ya dame shi? Alhamdulillah, dukkan mu mun rayu ba wanda aka yi wa gorin uwarsa da ubansa har muka kawo yau. Saboda mai basu ban mana abin faɗa ba, kuma akan haka muke, mu muna kiyayewa, ba za mu ba wa 'ya'yanmu ba, albarka annabi.
Amma baka ganin yadda kamar wasu duk girman mutum a siyasance akwai waɗanda ɗan cikinsa sai iya zaginsa kwatsam saboda bambancin jam'iyya?
Shi ne nake gaya maka, sai ka shiga irin wannan layin za a yi maka haka. Kullum ni abin da nake kira ga 'yan jam'iyyarmu, ko daga wata jam'iyya ka fito ka shigo tamu, to ba ma san labarinka, ka ja layi, ka shigo sabuwar tafiya, abin da ya faru a baya kar ka tuna da shi. Shi yasa ko karɓan mutane muke, ba za ka taɓa jin 'yan jam'iyyar mu sun ce mun karɓi wani daga jam'iyya kaza ba. A'a, mu dai mutum ya zo ya shigo jam'iyyar mu, saboda ba ma son zancen wani, Ba ma son abin da ya shafi rayuwar wasu mu ɗauke ta mu sa ta a gaba ko mai kamfen da ita, duk ba za mu yi wannan ba. Mu siyasa mu ta tattalin arziki ce da tarbiyya. Ina tabbatar maka ko taron mu ka zo, ba wanda za ka gan shi ma wani a firgice, dan mu duk ba mu yarda da wannan ba. Ka zo mana decent da shigarka ta kamala, kalamanka na mutunci, na arziki. Siyasa ba hauka ba ce. Duk duniya ita ake yanzu, kuma duk duniya 'yan kasuwa ne suke kafa shugabanci, kuma su suke yin shugabanci. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka ga gwara mu shigo mu gwada.
Yanzu kuka ga ya dace ku shigo? A baya
Kamar yadda na ce maka, an daɗe ana kira na ni na zo na yi. Shekara kusan 15 da ta wuce ake cewa na zo na yi. To amma ka san shi komai sai Allah ya yi, komai kuma lokaci ne da shi. Sanda Allah ya hukunta abin zai yiwu, a lokacin za ka ga ya faru.
Kamar tambayar da nema ɗazu, yau kaddara ka samu, kamar ta ina, menene matsalar da kake ganin tafi ciwo mutanen Kano tuwo a ƙwarya, wadda ya kamata a ce gwamnatoci tuni sun gama da ita?
Na farko, mutanen Kano suna buƙatar mutumin da zai zo ya tsaya akan al'amuransu, particularly zamantakewar mu da yadda tarbiyyar mu za ta gyaru. Kamar yadda nake faɗa kullum, mu mutanen jihar Kano mun sauka daga layin da iyayenmu da kakanninmu suka ɗora mu. Bari in baka misali. Bature da ya zo ƙasar Hausa, ya zo jihar Kano, zuwa ya tadda garin da tsari, tsari wanda ya kai matsayin da dukkan ƙofar da take Kano ana kulle ta in dare yi. Al'ummar da ka zo ka tarar da wannan shekara 100 da ta wuce ko 80 da wani abu tana kulle garinta, kai ka san wannan al'umma tana da tsari. Da ya shigo gari Bature sai ya tadda mu da sarki, da alkali, da sana'a, da sutura, da kurkuku. Ya ce wannan mutanen tsarinsu ya isa. Western education ma da ya zo da shi sai ga ba zai karɓa nan ba, ya ɗauke shi ya kai shi kudancin Najeriya, saboda ya tadda mutane ne wanda suke da tsari. Kuma kada ka manta, tsarin jihar Kano tsari ne wanda duk wanda ya taso daga kasuwa a wannan lokacin ko daga gurin aiki, a duk lungun da yake faɗin jihar Kano, na tabbatar maka kowane lungu akwai elder a wannan lungun, wanda yake ko mai unguwa ne shi, ko kuma wani attajiri ne shi, ko wani masani ne shi na ilimi, ko malami, wanda wannan mutanen lungun za su zo su zauna a ƙofar gidansa a shimfiɗa tabarma, su yi sallar magariba, su yi sallar isha, kuma kowa a kawo abincinsa wajen su ci tare. Iyayenmu ciyayya suka yi. Ciyayyan nan da haka suka haɗa kan 'ya'yansu, saboda ko na goye ya san yunwa, mahaifinka baya cin abinci sai mahaifina ya zo, da haka suka haɗa kan 'ya'yansu. Sannan su kuma a junansu da miyar gidanka za su gane matsalarka. Da kana zuwa da nama, sai a ce wani fa miyarsa ta canja. Wani kuma kar ka manta ma ba za a kawo abincin ba. To in fa ba a kawo ba, an san a gidansa ma ba a ci ba, sai su haɗa wani abu sai a kai masa. Kaciyan nan aka tashi sai a yi wa ɗa 40, mutum ɗaya ɗau nauyi su warke a gidansa. Sallan nan in ta zo, da babba da ƙaramin aka dinga kawo maka kayan sallah har sai ka ji sun maka yawa. Mace in ta wuce a layin sai a ce yar waye wannan, yar wane ta zama haka, an ba wani kuma ta bayu. To wannan yana cikin abin da yake ci min tuwo a ƙwarya. Idan Allah ya bani dama, sai mun dawo da Kano martaba ta irin wannan abin da aka yi, saboda shine zaman lafiyarmu, shine ci gabanmu. Mu mutunta juna, mu ga girman juna, kuma na ji ciwon kanka kamar nawa. Wannan ita ce al'umma, ita ce rayuwa.
Wannan abin zai dawo?
Kwarai da gaske. Ba da mutane aka yi da ba, mutane ne suka yi da.
Mutanen ba su canza ba yanzu?
Ai canjawa abu ne, dalili ne ka suka canja. Ai daga sanda na yadda ciwon kanka ina jin sa kamar nawa, ka fahimce na? Ai shikenan, magana ta kare. Kare ba dabba bane? In ya ga mai bashi abinci yaya zuwa yake a kanka yana kada jela, sai dai ya mutu. Duk wanda zai taba ka ba zai yadda ba, bare dan adam da Allah ya ce ya karrama shi. Ai wofantar da mutane aka yi shine suka zama haka. Bature yana faɗa wata kalma, yana cewa "The only way to change people minds is by affection, not by anger." Shine na baka misali, kamar kare dabba ne, amma saboda kana bashi abinci, kana bashi ruwa, in ya ganka zuwa zai yana kada jela. Wanda kuma zai taba ka sai dai inda ƙarfin sai kare, bare dan adam. Saboda ka canja al'ummar ba wahala ne da ita ba. Ka fahimci na? Ai concern da wannan affection din da ake so a nuna wa dan adam shine zai canza shi. Amma yanzu an bar mutane sakaka, kowa yana zaman kansa, kowa ba ruwansa da kowa. To ai dole al'umma ta zama wani abu daban, dole tarbiyya ta lalace, dole ka ji kowa kamar yadda ka faɗa yana yin kalamai irin wanda ya ga dama. Da a lokacin mu muna yara, kai ka isa kai magana ma? Iyayenka ne za su yanke ma hukunci, ko makocinku, ko na gaba da kai. To amma yanzu abin takaici, kana ganin halin da muka samu kanmu. Yanzu muna nan ni da kai muna hiran nan, In ba tarbiyya ce ta tsaya a gidajenmu tsayin daka aka riko ta tun daga lokacin ba. Wanka ko kaninka yanzu baka nan, ya je gidanka, in ka koma sai ɗanka ya ce ma ɗazu baban su wane ya zo. Da kai da ubansa uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, bai ma ɗauke ka kai babansa ba ne. Ka fahimce na yi? Wanda dukkan mu mun tashi a gidajenmu da mutanen da sai da muka wayo muka gane ba tare aka haife mu ba, saboda iyayenmu they carry everybody along. So wannan abin muke so i dawo, sai tarbiyyar mu ta da yadda take, sai ka ga mun zauna lafiya.
Wannan matsalar tsaro suna ganin tana da nasaba da rasa waɗannan kamar tarbiyya da ka faɗa. Ya kake ji a ranka idan ka wayi gari ka ji a ce yau unguwa kaza a birnin Kano da kewayenta ana ta wani faɗace-faɗace na daba ko matsala nan da can, ya kake jin waɗannan?
Wallahi abu ne wanda yake mara daɗi, ba shi da daɗin ji, kuma ina tabbatar maka duk sakaci ne namu har muka je muka samu kanmu a cikin wannan layin. Na farko, rayuwar aurenmu ta taɓarɓare, ta lalace, ba irin wanda ake yi da ba. To wannan magana aure yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mana taɓarɓarewa wannan rayuwar. Zance ne wanda yake da tsawo, yake da faɗi, wataƙila wannan lokacin ba zai ban mu ma mu yi shi ba. Maybe sai a wani lokaci ka sa mana shi topic guda mu zauna mu tattauna. Amma dai a taƙaice, kashi 95 a cikin 100 duk crime ɗin da ka gana aikatawa a yau, wallahi ya samo asali ne daga rabuwar aure.
Ta yaya?
Yawwa, mace ce aka aure ta, ta tafi gidan miji, ta haihu ɗa biyu, ɗa uku, aka sake ta, aka batta kuma da hidimar yaran da ɗaukar nauyinsu, wanda ba aikinta ba ne. Saboda haka har yaran nan su zo saboda soyayyarta da su ta uwa, su zo su fanɗare su shiga wani abu daban, saboda mahaifinsu baya tsayawa a kan rayuwarsu da ɗaukar nauyinsu. Wannan ya ja mana wannan masifar da muke ciki. Muna yara, Alhaji, baka isa ka fito daga cikin gidanku ba, bare ma ka tsokano na ai faɗa da kai. Amma yau a cikin birnin Kano za ka ji an ce yara sun fito suna faɗan daba, ana sare-sare, ana kashe mutane. Wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da yake bani mamaki, wanda na ga wancan shekaran na baya, kuma iyayenmu yau da ba sa nan, da ana dawowa in suka zo suka ga wannan sai su sake mutuwa, saboda ba al'ummar da suka bari ba ce, ba haka suka ban mu ba. Wannan shine ɗaya daga cikin ummul aba'isin abin da yake kama na wannan abubuwan.
Amma akwai wasu iyayen bayan waɗancan, tun daga iyaye a yanzu a wannan zamanin, su me kake ganin ya hana tasirinsa a kan yaran?
Ai shi da nake gaya maka, yawo iyaye sun zo sun zama bayan 'ya'yansu, iyaye sun zama bayan yara. Alhaji, duk abin da yaro yake so shine abin da za a je a yi masa, sai abin da ya ga dama. Responsibility na namiji ya ɗauke shi 100% ya mai da shi kan iyayenmu mata, ba aikinsa ba ne. Yanzu bari in baka misali, in ka fito jihar Kano da safe, kashi 90 a cikin 100 masu kai yara makaranta mata ne, ba aikinsu ba ne. In ka tafi Parent Teachers Association na makarantu, su PTA nan da ake, duk mata za ka ga suna zuwa. Ina iyayensu maza?
Wato aikin an ba waɗanda ba aikinsu
ba aikinsu ba ne a yi. Ko kasuwa ka tafi cefa ne, da iyayenmu ne suke zuwa maza, ba mata a wajen. Amma responsibility maza gaba ɗaya sun ɗauka sun je sun ba wa mata ragamar. Ita ko mace rauni ne da ita. Yanzu ko a makarantar nan ɗanka yana yin abin da ba daidai ba, ita ana gaya mata amma ba za ta iya gaya ma ba saboda sansa da take yi. Da haka har sai ya fanɗare, har sai ya fi ƙarfinta. Ni yanzu akwai makarantar da 'ya'yana suke ciki, dole na haƙura da zuwa wannan taron iyayen yaran, saboda ni kaɗai ne namiji a cikin matan mutane. Kowace ka tambaye ta ina mijinki, ya tafi Legas, ya tafi kaza, ba shi da lokacin da zai zo ya tsaya kan 'ya'yansa. Iyayenmu ba haka suka yi mana ba. Iyayenmu mu su suka dinga kai mu makaranta, su suka dinga zuwa suna jin me muke yi a makarantar.
Wai wannan ba ci gaba ba ne ko zamani?
A ina zamani, ina ci gaba? To ba ga abin da ya haifar ba. Yanzu da ni da kai a ce duk ba mu da garanti, yanzu in ka fita zaka tafi gida baka da garantin ka kai, sai wani ya zara wuka ya soka ma ya ƙwace ma waya. Rayuwar Bahaushe ce wannan? Ai ba mu santa ba. Bahaushe ya zama dan fashi. Mu a lokacin mu da muka taso, duk wannan abin da ka ji ba ce ma ne ba a yi ba, amma sai dai ka ji shi a can kudancin Najeriya. Amma a jihar Arewa 19 ba inda za ka ji wani Bahaushe ya zama dan fashi, wallahi babu. To amma lalacewa ta kai har cikin gidajen mu yanzu. Duk unguwar da take jihar Kano a yau, ina gaya maka, 'yan unguwar sun san me sai da ƙwaya a unguwar yana ɓata 'ya'yansa, suna kallonsa sun kasa yi komai. To wace irin al'umma ce wannan? Mu kuma lokacin mu, ni ina gaya maka, a sallah asuba na san sanda ladan yake cewa akwai baki a gidan wane, a yi ta abinci ana kaiwa. Kaga community policing din da muke cewa a yi yanzu, iyayen mu tun a wannan shekaran suna yi, sun san bako Sun san waye ɗan gari. Kamar yadda na ce maka, kulle garin ma suke su in dare yi. Saboda haka ashe in wayewa ce, su sun fi mu wayewa. Mu ba mu ma waye ba, shirme kawai muka shiga, shirme muka shiga. Mutanen da suka san adadin su, suka san ciwon kan kowa, suka san rayuwar kowa, suka san wane, har lakabi ake ma da sana'arka a lokacin: wane mai kaza, wane mai kaza, wane mai kaza, kuma wane ba zai shiga harkar wane ba. Har akwai wata kalma za ka ji yanzu, sai dai ka ji an ce marigayi ma. Mu a cikin generation ɗinmu ma kwata-kwata babu ita. Ka ji an ce Alhaji wane na wane. Yanzu in ka ji a rediyo, sai ka ji an ce Alhaji wane na wane, marigayi Alhaji wane na wane. To me yasa mu ba mu da ita? Aminci ne fa. Ba dangin iya ba na baba, amma zai tafi kurmi sana'a ya bar iyalinsa a hannun wannan. To wannan alaƙa ta sa sai a alakanta shi da shi, Alhaji wane na wane. Yanzu ni da kai muna zaune a nan, idan aka yi ma waya a gidanka a gaya ma larura, wallahi sai ka rasa wanda za ka tura. Ashe ba rayuwa muke ba, ashe shirme muke yi. Saboda haka sai mun koma baya.
To mu kalli batun inda ka fi wayo, harkar kasuwanci. Kano dai ita ce cibiyar kasuwanci yadda ake faɗa.
Haka.
Amma yanzu muna ganin yadda kasuwancin ya tumbatsa a jihar Kano. Amma ban sani ba, ya kake kallon matakin da kasuwanci yake a jihar Kano? Shin ya kamata a ce a yadda take yanzu ta faka, ko kuma a'a, akwai wasu abubuwa da ake buƙata ko ne 'yan kasuwa?
Ai kasuwancin Kano in ka kalle shi, ai ya koma baya.
Ta ci gaban da ake gani.
Ba wani ci gaba a cikinsa.
To me yasa ka faɗa?
Yawwa, na farko, yawancin 'yan kasuwan namu ma sun zama 'yan kamasho.
Duk da yadda ake ganin suke hada-hada.
Eh, wallahi sun zama 'yan kamasho. Saboda me? Baƙin da kake tafiya da kake siyo kaya a wajensu, saboda rashin tsari irin na mutanenmu, yau baƙin sun baro ƙasashen shi sun dawo cikin jihar Kano da zama, har cikin kasuwanninmu kuma. Za ka ga mutumin da ba ɗan ƙasa ba a cikin kasuwa a jihar Kano ina sai da kayansa.
To hakan bai dace ba ne?
Ba daidai ba ne. Mu mun isa mu yi a wajensu? Ka ɗauki ƙasar China da mutanenmu suke zuwa su siyo kaya su kawo, sai dai ka je ka siyo kaya ka fito, amma baka isa ka je kasuwarsa a can ka sai kaya ka kasa ba. To yau mu sun biyo mu nan, sun zo suna sai da kaya farashin China a Kano. To ina ci gaba? Ai babu ci gaba. Kuma yadda iyayenmu suka ɗora harkar kasuwanci kawo yau, ya kamata a ce duk abin da muke siyowa a waje mun daina siyowa, muna yin sa a cikin gidan Najeriya, saboda ba abin da ba mu da shi. Kar ka manta, ko ya dukkan nan fa audugan Najeriya ake ɗauka a kai waje a saƙa ta, kuma mu siyo mu kawo ta.
Yanzu haka?
Ƙwarai da gaske ana yi. Me yasa mu ba za mu yi kamfanin anan ba? Saboda ba mu da lantarki.
To ga kamfanonin nan mun
To ai baka da lantarki, ai tunda ba wuta, ba abin ba za ka iya ranin kamfani da diesel ba.
Kenan yau in ka zama gwamnan Kano za ka iya ƙoƙarin
Abin da zan fara kallo ma kenan.
Me za ka fara kallo?
Kamfanonuwa.
Ta yaya za ka dawo da su hayyacinsu?
Ta nemo wutar lantarki a duk inda take. Ai kana kawo wutar lantarki, kamfanonuwan ka suka tashi, duk wannan faɗan daban ma ai an daina yi. Ai duk rashin abin yi ne yake kawo duk wannan. Amma mutum in ya tashi da safe ya san ina za shi, ba zai saurare ka ba ije ina rigima banza dofi. Ya san inda zai samu kobo da ɗari. Sanda zai taso daga kamfani ƙarfe 5 ya gaji, kwanciya zai yi. Ina magarba zai kwanta da isha dan ya taya da wuri ya tafi neman abinci.
Amma ambassador, da ka ce za ka je ka nemo, tun kafin ka zama baka da wani tsari da kake gani da shi kaɗai za a iya samo da Kano wutata?
Ni ko nake da shi.
Za ka iya ba mu ji?
A to, a sata an sa in baka sata an sa. Ni dai na san inda zan je in samu wuta, na san inda zan je kuma in samu a zo a yi ruwa famfo, a dinga buɗe kan famfo ana shan ruwa, a daina ɗaura rago a jikin famfon in sallah ta zo.
Me yasa ba za ka ba gwamnatocin ko da sata amsa ne su fara?
Ba su nema a ba su ba. Za ka kai kanka ne ba a neme ka ba. Duk wanda ya san ni ya san na san wannan ai.
Irin jihohin kudu, musamman wajen Lagos da Osun, ana ganin suna da wuta wadda suke iya amfani da ita, kamfanoninsu suke amfana, wanda a zamanin da Kano take kan sharafinta ba ma a maganarsu. Yau wasu kamfanin daga nan ma suna iya hijira. Kana ganin akwai yiwuwar wannan kamfanonin su dawo in aka samar da wuta?
Duk za su dawo gida. Kuma can da kaga sun ci gaba, ai ba sa hasada.
To.
Ai mu nan abin da ya kashe ma hasada ce ta kashe mu.
Ta yaya?
Hasada, dan me kai kake yi ba ni nake yi ba? Ita ta kashe na Kano ai. Hasada ita ta kashe mu. Amma da mun tsaya a layin iyayenmu, Abin da na sani in koya maka. Haka iyayenmu suka koya mana. Ai da yanzu mun wuce duk yadda baka tunani. Yanzu ka lura mutumin Kano ma sai dai tafi wani guri ya kai kamfaninsa, saboda in ya zauna a nan da baki ma sai a kashe shi. Dan me yake yi ba kai kake yi ba? Maimakon kai farin ciki. Shi arzikin nan fa na kusa da kai baya yi, kai bai kamata ka sa rai ba. Amma na kusa da kai yana yi, kai farin ciki, ka san abin yana kusa kenan, zai zo kusa da kai. To hasada ita ta kashe mutanen Kano, kuma ba za mu ci gaba ba sai mun daina yin ta.
Yadda ake ganin mutanen Kano suna haskawa a duniyar
A can duniya ne in sun tafi suke haska, amma a nan gida ba sa taimakon junansu. Ya kamata yau a Kano a ce Kano akwai wanda zai kwana bai ci abinci ba?
Bai kamata ba.
Wallahi bai kamata ba.
To saboda
Saboda suturar da Allah ya mana. Duk unguwar da ka sani a Kano, Allah ya ɗaukaka wasu mutane a unguwar uku ko huɗu ko biyar, duk za su ci da unguwar. Amma ka lura in ya tona bohol a gidansa ma ba zai iya ba makocinsa ba. Sai ga ana ta ɗiban ruwa a Kano, a dinga laye ruwa.
Kwanakin baya ana ta cece kuce akan haka, Dangote da Abdulsamad Mai BUA ana ganin duka kamfanoninsu suna Lagos, wasu suna ganin ya haka hayya hayya. Kenan ra'ayinka yana kan su zauna a can, ko kuma kai ma kana ra'ayin su dawo da kamfanonin?
To su da me ba ka da wuta, kuma ba za a yaba maka abin da kake yi ba. Ka fahimce na yi? To dan ka gudu ba shi kenan ba, ka taimaki kanka. In a nan suke, kana jin za su yi wannan shurar?
Yanzu gwamnatin Kano ba za ta iya samar da wutar da za ta wadaci jihar Kano?
Ban fi kowa farin ciki za ta iya ta samu, saboda ran da ka samu wutar kanka, duk wannan kamfanin da ka gani da Bompai da Sharaɗa da Challawa za su tashi. Idan suka tashi kuma za su yi accommodating duk waɗannan yaran da suka damu Kano yanzu. To amma baka da lantarki, ba wanda zai iya kunna inji ya yi harkar kamfani, saboda tsadar diesel ba zai ci riba ba.
A wasu lokutan kuma ana ganin kamar waɗannan yara da kake ta magana a kansu, wasu na alakanta matsalar da siyasa. Kai kuma yanzu kana alakanta abin da kamar a rashin aikin sai a ce to wai ina gizo yake saƙa?
Duk duniya ina gaya maka, ba masifa da ta wuce ka tashi da safe baka san ina za ka ba. Duk wannan yaran da suke yawo suna jagaliyar siyasa, ina tabbatar maka da cewa billahi lazi in gari ya waye sun san inda za su yi sana'a, wallahi ba wanda za su bi. Bari in gaya ma wata baiwa da Allah ya Kano. Duk wannan yaran fa da kake gani ana cewa yan daba ne, duk fa ba jahilai ba ne. Duk wanda ka tsayar izu ɗayan nan akalla zai kama da ka. Ubansa ya sa shi a islamiyya, ya sa shi a makaranta, ya san waye Allah. Frustration ne ya dame shi na da tun daga gidansu zuwa unguwarsu ba mai taimakonsa, ba mai kallonsa a shi mutum ne, shi ne ya zama haka. Ran da duk ina gaya maka hankulan mutane suka dawo, suka yadda cewa al'umma za mu runguma duk mu zauna lafiya, duk wannan abin sai ya kau kamar ba a yi shi ba. Shine na baka misali, dukkan mu mun tashi a gidajenmu da waɗansu mutane da sai da karayi ka gane ba tare aka haife ku ba, saboda iyayenmu na baya ɗa na kowa ne a gurinsu.
Mugu ne sai me shi.
Kowa suka runguma, su sa ku a makaranta tare, su muku sutura tare, a ci abinci tare, saboda mai dan kowa ya zauna lafiya. Amma yanzu ko 'ya'yanka ka ɗebe ka kai Turai karatu, waɗannan dai suna nan suna jiran su, in sun dawo su ne abokansu, sai sun lalata su. Ashe ba ci gaba ba ne. Amma sai ka tayi da kai ɗanka dan kana da hali kamar yadda iyayenmu suka yi, sai ka ɗauki 'ya'yan maƙota biyu nan ma hagunka ka ɗebi biyu ka haɗa da ɗanka ka kai su Turai karatu, sai Allah ya sa ma albarka ma. In marayu ne ka taimake su, in iyayensu ne ba su da ƙarfi ka taimake su. Haka iyayenmu suka yi da kakanninmu, sai suka zama lafiya. To amma yanzu kamar yadda na ce maka, bohol ɗin nan mutum zai a gidansa ba zai iya ba maƙocinsa ba. Yana kallo kuma yadda yake wahalar ɗebo ruwa kullum da 'ya'yansa. To dan me zai taimake shi?
A kan wannan matsalar tsaro, ka ga yadda arewacin Najeriya tsinci kansa ciki daga maganar da fashi da makami, yau an waye gari ma ana magana a zuwa ɗebe mutane ko gari guda a kore su. Akwai matsala ta kidnapping. Jihar Kano jiha ce da take tsakanin jihohin da wasu suke fama da wannan matsalar, wanda kuma wasu na ganin haka kaɗai ya isa ya taɓa kasuwancin jihar Kano. Ban sani ba, kamar ana ganin matsalar ta fara tsallakowa wasu ɓangarorin wannan jiha. Akwai wani tanadi da aka yi a wannan tafiyar taka cewa?
To Gaskiya shi mutumin Kano, Allah mun gode maka.
Ba zai shiga cikin irin wannan tsarin ba. Duk wannan abubuwan da kake ganin suna faruwa, ɗan Kano ba zai ba. Ba zai ba.
Me yasa ka faɗa?
Yauwa, ai wayayyen mutum ne. Kuma kamar da na gaya ma, ko yaya akwai ɗigon addini a kwakwalwarsa, ya san waye Allah. To zai wahala mutumin jihar Kano ya shiga irin wannan harkar wani kidnapping, wani waye da sauransu. Haka bakin da suke tunanin ma za su zo wai su shigo Kano su yi, to ba su da guri kan ma su zo. Don mutumin Kano a waye yake, ba zai bar wani ɓata gari ya zo ya zauna ya cutar da mutane ba. Kamar yadda na gaya maka, tun shekara 20 da wani abu da ta wuce, mutanen Kano sun waye. Ko haya za su baka, yan masu ba da haya gida ma sai sun san daga ina kake, waye ya tsaya maka. To ba mu da gurin zama mu a nan. Ita rayuwa ba za ka hana a zo a yi abin da yake ba daidai ba, amma sai dai a yi a gudu, amma ba gurin zama. To ina tabbatar maka Allah ya tsare jihar Kano, kuma da addu'a ta bayan Allah da ta mutane. Bari in baka wannan labari. Mun taɓa haɗuwa da wani mutum a Maroko. Ya taɓa rayuwa a jihar Kano, tsoho ne, ya fi shekara 80. Da ya ganni ya min Hausa, ya ce min, "Kai mutumin Kano ne?" Na ce, "Ni mutumin Kano." Ya ce, "Kano akwai wani abu da ake a Kano, duk duniya a Kano ake yi."
Menene shi?
Na ce, "Menene wannan?" Ya ce, "Sai ran da za ka tafi zan gaya ma." Kullum dama wani masallaci muke haɗuwa da shi mai sallan magarba. Kullum sai na je, sai ya ce, "Sai ran da za ka tafi." Ran da zan tafi ana gobe zan tafi. Na ce, "Gobe zan tafi, a gaya min wannan abin." Ya ce wani abu ne ake yi a Kano, duk duniyan nan in ba Kano ba inda ake wannan abin. Sannan kuma duk duniya in ana yin wannan abin zai riƙe duniya ma ba Kano ba. Ya ce amma ku mutanen Kano kun mai da shi cikon magana, kun mai da shi cikon zance, shi yasa kuka gagara. Na ce, "To gaya min meye wannan?" Ya ce duk duniya a Kano ne idan mutum biyu suka haɗu za su rabu, sai ɗaya ya ce, "Allah ba mu alheri." Ya ce kaga wannan kalmar ba riya a cikinta, Allah ya tsara Kano da ita. Ya ce sannan an tayi da safe an dinga fitowa ana an fito Allah ba mu sa'a, an fito Allah ba mu. Ya ce to duk duniya mutumin Kano ne yake wannan, wannan ya tsara garinku, kuma ku ci gaba dai. To Allah ya wa Kano baiwa kala kala. Idan ka kalla ko su kansu 'yan kasuwar wasu ba su san ma baiwar da Allah ya wa Kano ba. Yanzu duk wannan kamfanonin da kake faɗa a kudancin Najeriya, ka san dilolin suna Kano?
Duk da wannan abubuwan da ake.
Wallahi in ka ɗauko kaya daga Ogun sai ka kashi Singa, ɗan Ogun ya zo Singa isa ya mai da shi Ogun.
A mai da shi.
A nan dilan yake. Lokacin da aka yi su Nicam, su Kaduna Textile, duk Kaduna ba dila a Kaduna, sai an kasa Kano sannan ɗan Kaduna ya zo ya saya ya koma da shi. Yanzu kamar Dangote, 90% dilolinsa suna jihar Kano.
To, duk wannan da ake
Buwa duk dilolin suna nan. Shikenan ku gama yin production a can, a kawo mana nan, a nan albarka take, kuma mai sayan ɗaya biyu ya zo ya saya ya mayar can garin da ake yi. So mutanen Kano ya kamata su fahimci wannan. Mu cire hasada a tsakaninmu, mu cire bakin ciki a tsakaninmu, mu rungumi juna. Shi mai raba arzikin ba mutum ba ne, Allah ne, kuma abin ba zai kare ba sai ka mutu za a yi wata kalar. Yanzu wannan ya mutu shekara 15 bai san 1000 ba, wacce za a yi nan gaba ba sani ba. So da ka mai rabon arzikin nan Allah ne. Mu rungumi juna, abin da na sani na sanar da kai, abin da na iya na koya maka, duka mai kare yin waɗannan yaran along 'ya'yanmu ne, ƙannanmu ne, duk sai ka ga mun wuce wannan abu.
Bari a gurguje mu taɓa fannin noma.
Na'am.
Wasu rahotanni na faɗin ma kusan duk da madaman da ake da su a Kano tun zamanin Audu Bako, yasar wasu ma tana gagara.
Ni in Allah ya bani gwamna, duk zan gyara wannan da madaman.
Gyara su zaka ko wasu zaka samu?
Zan gyara su. Wannan da muke da su, su kaɗai ma sun ishe mu. Idan ka gyara su, ka dawo da noman rani, bar ka ji abin da Allah ya mana wata sutura. Mutum kawai fa ake binnewa a nan garin ba zai fito ba. Duk abin da ka shuka sai ya fito. Yanzu jama'a da Allah ya bata wannan albarka ta tsaya tana wasa, a yi talauci a cikinta. Ɗan adam kawai ake binnewa wallahi ba zai fito ba. Amma ka kalli mata a cikin gida inda suke gyaran tattasai da tumatir a gindin famfo, sai tattasan ya fito a wajen da tumatir ɗin. Saboda haka ka gyara da madamai na Kano, a yi noman rani ba sai an jira damuna ta zo ba. Sannan mu in Allah ya ba mu gwamnati, gudunmuwa da za mu ba manoma, ka fahimce ni? Manomi ba zai sake noma da kansa ba, gwamnati za ta yi masa aikin da zai yi, shuka, ya jira ya girbe. Muna da partners, muna da abokan da za mu kira daga ƙasashen duniya su kawo kayan noma na zamani. Mu zo mu samu gonar ka a Rimin Gado, mu nome ma ita, mu yi ma kunya kunya. Ai ta ce wahalar. Amma duniya ta wuce wani ya sunkuya da fatanya ya ce zai noma, an wuce wannan. To in gwamnati ta zo ta tsaya, Lokacin damuna gaba ɗaya sai ta nome gonakin Kano, kowa ya je ya shuka tasa. In girbi ya zo ka girba abinka, ba shi kenan ba.
Za mu iya ce Kano za ta iya ciyar da kanta?
A guje kuwa take ciyar da wasu ma, in banda Kano yanzu wani garin ma sa ci abinci. Duk a wannan abin da ake, daga ina ake kai kayan abincin? Ka ɗau Kura kawai, shinkafar da take production sai ta ci da West Africa in ka taimake ta, ba wai Kano ba.
Kura kaɗai.
Kura kaɗai, shinkafar da ake wajen, in ka mai da noman na zamani ka taimake su, sai sun ci da Afirka ma, ba Kura ba. Duniya ta wuce ka shuka abu ka jira sai yayi wata 6. Shuka ake farkon wata a ɗebe ƙarshen wata yanzu.
Ka gano haka a wata ƙasar?
Warai da gaske. A to mutanen da suke kaza ma kwana 9 take ko kwana 15 daga kyankyasa ta zuwa yanka ta. Wai baka ga duniyar da take ruwan sama ba yanzu? Shi kansa ruwan saman ba a jira damuna ta zo yanzu. A ƙasa za ku haɗa hadarin ya tashi ya zubo ruwa. Duk mun je mun gani.
Wato in kuka je irin nan kuka zo Kano ko Najeriya, ya kake ji a ranka?
Ya kawai a gangan muke, ba mu shirya ba.
Da yadda ake faɗin an shirya.
Wallahi ba mu shirya ba. Wallahi gangan muke.
Da mu koma kan batun siyasa, tunda akwai sauran lokaci da kuma tattaunawa. A ga gwamnoni da suka yi a jihar Kano, tun daga kan misali mu ɗauko tsohon gwamna Kwankwaso, ga Malam Ibrahim Shekarau, ga tsohon gwamna Ganduje, ga kuma wannan gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda shi kake buƙatar ko kake neman kujera a hannunsa. Ya za ka auna duk kamun ludayin waɗannan shugabanni a sikeli har ka kawo kan wannan? Me kake ganin sun yi ko sun gaza wanda suka kasa yi wanda kai za ka iya?
Ai kamar nan ce maka, kowa ya yi ƙoƙari irin nasa. Dukkan su ba wanda ba za ka yawa ba. Kowa ya kawo ci gaba, kowa ya yi ƙoƙari irin nasa. Kuma mun gode musu. Abin da muke so, su je su zauna su huta. In muna da shawara za mu dinga neman su.
Ba sai sun shigo an
Su daina. Aini ni ina da lokacin da zan yi ritaya daga irin wannan magana ma da muke da kai. Lokacin da na shekara 50 na yanke wa kaina hukunci, duk abin da ba a lahira zan tsinta ba na daina yin sa. Sannan yanzu ina tunanin in na kai shekara 60 na daina komai har neman kuɗi. Zan koma neman abin da ban sani ba, ita ce alƙiyamata. Ni ba zan shekara 65, 70 ana irin wannan zancen da ni ba, ba zan yi ba. Zan nema abin da ban sani ba, ita ce lahirata. So a kira na a gare su, duk kowa ya taka rawar gani, ya yi abin da ya kamata, kuma ba su tarar da Allah bai wa kowa ba. Su koma gefe su zauna, su ƙyale mu da muka taso yanzu. In muna da shawara za mu neme su.
Amma in ba sa kama ku suna nuna muku hanya, ta ya za ku yi? Ana ganin kamar haka shine ke.
To ai sun nuna mana mun gani. Ai sun nuna mana mun gani. Ai shi yasa muka ce su su huta. Ko shi Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano na yanzu, ai ya fita daga sahu irin namu, shekararsa 60 da wani abu. Ya kamata shi ma daga wannan ya je ya samu guri ya zauna. Muna da ɗan wani abu da ba mu gane ba sai mu nemo shi. A kyala matasa su shigo cikin sabga yanzu.
Yanzu ambasada yana nufin shi yana sahun matasa?
A ne to a matasan Najeriya ba muna cikin su.
In ka ce yau Kwankwaso da Shekarau da tsohon gwamna Ganduje, duka waɗannan dattawa su koma gefe su zauna, wasu sai su ce rashinsu a siyasar Kano kamar ba ƙaramar illa ba ce har a matakin ƙasa.
Ai da babu su suka zo. To in ba su matsa ba wani ba zai zo ba.
Haka kake tunani?
Haka shine tsarin duniya ai. Ba makaranta ba ce, baka ga matakan labe ne yadda bature ba. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya ma wata mai faɗi, in ka zo sai ka juya, sai ka ɗan huta, sai ka ci gaba. To in ba a tafiya da akai ake a tsaya, wani ba zai hau matakalar ba. Saboda haka lokaci ne. Idan lokaci sai a matsa, sai a koya wasu sai su taho.
Kana ganin zamansa har yanzu a cikin siyasar a matakin jihar Kano ya taimaka ko kuma ya hana wasu ci samun wasu damammaki?
Ai ba za ka ce an tare, ai ba wanda yake tare dama wani, saboda Allah ne yake ba da dama. Amma shi soja aka ce malamin kansa. Kamar ni da kai ne da kowa, in kan yana ciwo ai mu kaɗai muke ji. In ka faɗa sai a ce ma sannu. Abin da ni nake faɗa, ni in ni ne zan koma gefe in bar kuma na baya. Su ma sai su taho sai su shiga. Amma akwai shekaran da ɗan adam yake kaiwa ya kamata akwai magana ma sai i daina yi. In ya gina baya da kyau, in ya kalli gurin da ido sai a bi. Ba sai ya ce komai ba.
To, a gaɓar ta kusa da ƙarshe, Ba mu sani ba ko ma'aunin ne baka kammala auna wannan gwamnati ta Kano ba ta Alhaji Abba Kabir Yusuf da shi za ku shiga zaɓe 2027. Yaya kake kalli kamun ludayinta?
Ita gwamnatin Kano? Ai shi ne ce maka ita ma ta yi ƙoƙari. Ba wani ɗan adam da zai zo baka ga ai ba ka ga wani abu da yake na ci gaba ba. Sannan ka manta shi gwamna fa ba ƙaramin mutum ba ne. Ɗa ake haihuwa miliyan 10 ba a haifi gwamna ba. So kuskure ne ma ka aibata shi ko ka zage shi, saboda wakilin Allah ne, shi ya kashi, dole ka bi shi. Ka fahimci na yi? To zancen ka ce ma bai wani abu na daidai ba, ai bai taso ba. Kuskure kowa yana da irin nasa, kuma mutum ba zai zama ba masumi ba ne. Mutum ya yi ƙoƙari irin nasa, ya kawo ci gaba irin nasa da na lokacinsa. To kuma sanda mu ma za mu zo, sai kaga Allah ya sa mana wata fikira, mu ma sai mu kawo wani abin da haka da haka. Baka ji Bature ya ce wai da kowa zai fito da tsintsiya ya share iya ƙofar gidansa, duk duniya sai a share ta a awa ɗaya? Kowa ya fito, iya ƙofar gidanka kawai ake so ka share, wancan ma ya share, duk duniya sai ku share ta a awa ɗaya.
Akwai fannin ilimi da sauran fannoni daban-daban, kiwon lafiya a jihar Kano ba mu taɓa su ba ko ba mu san su ba a gama masa shiri ba ne ko yaya?
Ilimi mun masa shiri mana, ai shi ne kashin bayan al'umma. Mu gwamnatin mu ta yi shirin ilimi, kuma in kana jin state of emergency, to a nan za mu sa.
A gashi wannan tasa.
Eh, irin nata ne daban, mu namu daban. Shi ma shi harkar kama kama ake yi a ɗaga, mutum ɗaya baya yi. Gwamnati da ake cewa gwamnati, gwamnati ai mutane ne gwamnati. Amma an ka ɗauka iya wanda yake zagaye da kai ne mai karɓa albashi shine gwamnati, wannan kuskure ne. Yanzu ni in na zama gwamnan Kano, abin da zan fara yi akan ilimi shine za a ga na tafi makarantar da na yi a Kano ta firamare da sakandare, na je zan gyara ajin da na yi. Iya ajin nake so ka gyara, ba makarantar ba.
Iya ajin kana gwamna?
Ina gwamna, za a ga na tafi da kuɗi na, zan je in gyara ajin da na yi, mai da shi standard, international standard, wanda duk wanda ya shigo makarantar sai ya san wannan ajin daban yake a nan makarantar, dan ajin ya haifi gwamna.
Amma ba za ki zama misali ba tun kan ka zama a ce ka fara wannan?
Ai baka sani ba ko na taɓa yi, amma dai na gaya maka za a ga misali daga kaina. Na gyara ajin da na yi na firamare da ajin da na yi na sakandare. Sannan ina da list ɗin abokaina sun kai 300. Zan ce to kowa is a challenge you, kowa ya je gyara mana ajin da ya yi a makarantar da yi. Ba wani aji a jihar Kano da mai bai da wani mutum ya zama wani abu ba.
A mutum 300 nan duk kana da yaƙinin suna da damar da za su
Duk suna da ita dukka, kuma abokaina ne dukkansu, sun fi 300 ma, mutum 1000 ma zan kama wanda kowa zai iya gyara ajin da ya yi a makarantarsu.
To amma me zai hana tun a yaƙin neman zaɓe ka fara ajiye wannan, tun da ka ce challenge?
Ai ai kaga ka ce yaƙin neman zaɓe, sai a hana mu dama Ce ba za a ba mu ba ai.
ka fara ajiye wannan. Misali a fara. In kuka ce za ku yi?
Eh, ba za a ba ba.
To kun yi ne an hana ku?
Ƙwarai kuwa, ba za a baka dama ba, amma in muka samu dama za mu yi.
Me yasa kuke da ƙwarin gwiwa ba za a ba ku kuɗi ba?
A ce ai shine siyasar. Kana da gwamna mai ci, ka zo za ka yi wannan, ai ba zai yadda ba, sai an kawo wani sabata. Ko shi ya yadda, sai an samu wasu daga mashawarta zan ce waɗannan fa nema suke su kawo abin da ba shi kenan ba.
Ai mun ga akwai matashi Dan Bello yana zaune a ƙasar China ma ya yi irin wannan a nan Kano. Ya gyara wata makaranta haka.
Baka yi wani fenti da ya ba, baka ji me aka ce ba. Allah zai ba mu sa'a.
To ranka ya daɗe, muna godiya da aka bamu wannan lokaci. Ina saƙonka ga sauran al'umma sai a shiri na gaba aji mu?
Ni saƙona ga matasa ne su nutsu, su daina wulaƙanta kansu. Layin da suka ɗauko yanzu saɓawa Allah ne, saboda shi Allah ya gaya mana, ya ce ya karrama ɗan adam. To ba dalilin da ɗan adam zai wulaƙanta kansa. Matasanmu su kama sana'a, kowace irin sana'a ce, ba wadda Allah bai ɗaukaka wani a cikinta ya zama wani abu ba. Su guji bin wannan harka ta jagalanci na siyasa, ko zama 'yan bangar siyasa, ko zama 'yan daba. Wulaƙanta kai ne wannan, Allah baya so. Duk wanda kake bi kake yin wannan abubuwan, ina tabbatarwa da matasanmu cewar in sun nutsu sun bi tafarki madaidaici, za su zama shugaban ƙasa, za su zama gwamna, za su zama ɗan majalisar jiha, za su zama na tarayya.
Domin waɗanda suka zama ba wani abu suka fi su ba, ba kuma bambanci ne da su da su ba. Dukkan mu tunanin mu jiya ne da ɗazu, duka haka Allah ya mu. In ka mutunta kanka, to shikenan, Allah sai ya taimake ka, sai ya ɗaukaka ka. Kullum na faɗa, mutunci hawaye ne, kowa shi yake zubar da nasa. Kuma kada ka yadda ka zubar da mutuncinka saboda wani mutum, domin idan mutuncinka ya zube, zai rabu da kai ya nemo wani mai mutunci, don ba zai zauna da kai ana cewa baka da mutunci ba. Wannan shine kira na ga matasa, su natsu, su shiga hankalinsu. Kuma abu na ƙarshe da zan faɗa ga iyaye, dukka wata harkar bangar siyasa, iyaye su kiyaye barin 'ya'yansu suna zuwa. Ba harka ce ta yara ba, ba harka ce ta yara ba. Wannan a kiyaye. Kuma Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu, Allah ya mana sauƙi da rangwame.